Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ine ma kowa fatan alkhairi. Yau zan ba mu wani sirri ga 'yan uwana almajirai talakawa, zai amfani mu gaba ɗaya. Ni dai ina yi ban sani ba ko kai in baka san da wannan sirrin ba. Alfarman wanda Allah ya raya mu saboda shi, in Allah ya yarda, in dai kai wannan dalilin manzon Allah, Allah zai baka waraka daga ɓangaren rishi na a ce ka wayi gari babu abin da zaka sa aljihunka. In Allah ya yarda, Allah zai buɗa ma insha Allahu. Ko kasuwa kake, ɗan kasuwa ne kai, babu jama'a ko sun gudu ko ma dai bai, in Allah ya yarda in kai wannan, Ubangiji zai taimake ka. Wani ya sani ta ɗauro, wani bai sani ba. To wanda ba su sani ba nake son sanar da su, da wanda suka sani sun manta in tada su. Ana nemo farar fefa a rubuta ya Aliyu, ya Aliyu, ya Aliyu ƙafa 40 ba ɗaya. Kai layarta, ka sa mata turare layan nan da kai, ka sa ta aljihunka. Ma'ana ka kai wa buduku ya ɗinke ma, sai ka ɗan sa mata turare ta ɗan ƙamshi, sai ka sa aljihunka. In Allah ya yarda, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in Allah da in ka samu biyar ba za ta ƙare ba sai ta koma 10, alfarman manzon Allah. In Allah ya yarda, Allah zai sa ma neman ka albarka insha Allah, kuma Allah zai baka mutane ka riƙa kasuwa ta gari, kuma Allah zai baka mutanen arziki su riƙa mu'amalantar ka, ba mutanen banza ba. Sannan kuma ga wanda yake cewa ‘ya'yan shi in ya haife su suna yawan mutuwa, da an haifar maka da Allah ka rubuta wannan 40 ba ɗaya da na faɗa, ka rataya ma yaron laya a wuya. In Allah ya yarda, Allah zai tsawaita mai rai, ba zai mutu ba insha Allah. Sannan kuma ga wanda ya ce shi mutane ke dukan shi sun fi ƙarfinsa, da Allah ka rubuta ta yinda na faɗe ta haka, kai layar ta kasa a dantsanka. In dai ba ka je jan faɗa ba, in dai ba ka tafi dan ka ƙura ka gwada ba, ko kuma dan ka cin wani mutunci, to kai ku in Allah ya yarda, ko da za ka zauna walau na baina sibahi tsakanin zaki da zaki, alfarman manzan Allah babu abin da suka isa su yi maka, bale dan adam. Wannan na ba duk musulmin duniya gaba ɗaya, kuma masoya manzan Allah na ba, ina ma kowa fatan alkhairi. A dan manzan Allah jama'a, ku riƙa karanta yawan tambaya idan kuka zo. Idan mutum ya tambaya abu ba daɗi, mutum ya tambayi abu yana masoyin manzan Allah, masoyin annabi, ya hana shi. Amma wani zai taimaka tambayoyi wanda gaskiya ba su da wata ma'ana, shi gane yake haka daidai ne gurin shi. To amma idan kai tambaya mai ma'ana, kuma tambayar kai kasance kana yin magana ɗaya, akalla akwai sama da mutum yanzu, akwai sama da mutum 4,000 a cikin WhatsApp ɗina. In yi magana da mutum 500 yanzu, an jima in yi magana da mutum 500, kuma kana yi wasu na dawowa suna maido maka tambaya. To abin da ya dace, in ka zo za ka yi sallama, ka yi magana ɗaya ga abin da ke tafe da kai, kawai shi ne. Ba sai ka gode mun ba, sai ka gode ma Allah, ka gode ma datanka. Amma duk abin da nake so ka fahimta shine cewa duk abin da za mu bayar muna ba da shi ne full, ba kowane abu ne za ka yi tambaya. Duk da Allah ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, akwai abin da ba sai ka tambaye ba a cikin anguwarku ko a area ko a wani dattijo za ka iya tambaye shi ya gaya ma ko menene wannan abin in baka sani ba. Sannan matarka in tana fita, tana zuwa ta je makota, ta je ina ne, tana ɗauko ma magana, ko kuma tana fita ya wace ta baka nan, ka nemi kafar mage ta gaba ko ta baya. Idan ka nemi kafar mage ta gaba ko ta baya, sai ka tafi gindin da kasancewa kamar kuka ce ko shuri, inda dai ka tabbatar da cewa wani ba zai zo ya noma a wurin ba, ya tone ko wani abu yana tsoron wurin. Sai kai gina, an kai gina mai ɗan zurfi, sai ka ce yau zan kafa wanci a cikin wannan guri, ta bayya wace ce. Ka kira sunanta sau uku, ka tofa jikin wannan kafar ta mage ko ta gaba ko ta baya. Ana ce mata mage, ana ce mata kuliya, ana ce mata mage kuliya, wasu na ce mata juda, duk dai ga sunayenta nan ana kiranta da su. To in ka tofa su uku a jikin wannan kafar ta mage, sai ka jefa ciki, sai ka gina ka binne. Ke ma in mijinki zaki mu haka zaki mai, in Allah da ya bi kula-kulan mata da bai gidan kura bai na akuya, zai fita ya nemo muku abinci ya kawo muku. Ine ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ka takaita mana masifin da suke damun mu a arewa dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dan neman ƙarin bayani, amma ba a wannan maganar wadda ne ba wata, dan wannan full na yi shi, duk gwarancinka za ka fahimta. 09036886757. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah banmu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi.